Jam'iyyar haɗaka wato ADC ta fito ta yi magana kan ɗan takarar da take goyon baya a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Sakataren ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa babu ɗan takarar da suka fi so daga cikin masu son tikitin jam'iyyar. Bolaji Abdullahi ya nuna a halin yanzu ba su zo kan batun wanda zai zamar musu ɗan takarar shugaban ƙasa ba a 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Muƙaddashin sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya yi magana kan batun ɗan takarar da suka fi so. Bolaji Abdullahi ya ce ba a gina jam'iyyar don cika burin wani mutum ɗaya ba. Bolaji Abdullahi ya bayyana hakan ne a ranar Asabar a birnin Abuja yayin taro na uku na ƙungiyar Northern Political Consultative Groups, a cewar rahoton jaridar The Cable. ADC ba ta fara batun fitar da ɗan takara ba. Ya bayyana cewa jam'iyyar ADC ba ta shiga wata tattaunawa ba kan wanda zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2027. Ba mu da ɗan takara da muke goyon baya, babu wata tattaunawa da aka yi a yanzu, babu wanda ya taɓa kawo batun wanda zai zama ɗan takarar jam'iyyar a 2027. Muna ganin lokaci bai yi ba, abin da muke mai da hankali a kai yanzu shine gina jam'iyya mai ƙarfi wadda za ta iya cika abubuwan da muka sa a gaba, in ji Bolaji Abdullahi. ADC za ta kawo sabon tsari. Tsohon ministan ya ƙara da cewa jam'iyyar ADC na mai da hankali kan samar da sabon tasirin siyasa wanda ke fifita muradun ƙasa fiye da son zuciyar wani mutum. Ka ga tsarin da muka tanada don gina jam'iyyar na tabbatar da cewa jam'iyyar ba za ta taƙaita a kan wani mutum ɗaya ba. Kuma kamar yadda na jaddada sau da dama, ba a kafa jam'iyyar ADC don biyan burin kowa ba. ADC jam'iyya ce da ke nuna kawo sabuwar hanya a siyasar Najeriya. Ba mu da wani tasiri ko shiri da aka riga aka tanada, a cewar Bolaji Abdullahi. Game da ƙoƙarin jawo gwamnoni masu ci su shiga jam'iyyar, Bolaji Abdullahi ya ce ƙofar jam'iyyar ADC a buɗe take ga kowa, sai dai ya lura cewa gwamnoni da dama na fuskantar matsin lamba kada su shigo, a cewar rahoton jaridar Tribune ya tabbatar. Ya ce babu gwamna mai ci da zai so ya sauya sheƙa saboda irin kallon hadarin kajin da ake yi musu, a cewar Bolaji Abdullahi.